ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake gamuwa a wannan fili namu mai albarka, filin da ke magana akan hakkokin gaban ɗan adam a kansa. Idan ba ku manta ba, a makon da ya wuce mun tattauna ne akan hakki na ji. Muka tsaya akan wani hadisi na Imam Bukhari, hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa laikunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Za a samu wasu mutane cikin wannan al'umma tawa wanda za su zo suna halatta ainihin wato zina, wal iyazu billah, su halatta zina, su mai da ita halal bayan kuma ba halal ɗin ba ne. Sannan su halatta sanya alhariri wanda annabi ya hana sanyawa, wanda ya sa shi a duniya bai zai sa a lahira ba. Sannan kuma su halatta ainihin wato shan giya, ko ma su ambace ta da wani suna da ba nata ba. Sannan kuma su halatta wa mutane jin kaɗe-kaɗe. Imam al-Qurtubi ya ce al-ma'azif ɗin nan kamar yadda muka faɗa shine waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Kuma wannan abu ya faru, annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akwai mutanen da yau sun mai da zina halal, ba su ɗauki zina wani abu ba, suna nan suna yi kuma suna umarni da a yi, su ɗauki matan mutane su yi zina da su. Akwai waɗanda suka ɗauke shi ma da sunan addini ma, mutum ya ɗauki baiwa Allah ya je zauna da ita wata ɗaya, wata biyu, wata uku, kuma wai shi ma wai wannan wai da sunan wai aure, ya sallame ta ya bata yan kuɗinta kawai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan akwai wanda giya ita ma an caccanja mata suna, yanzu giya kala kala ta fi kala 70. Wannan kaɗan ne nake gaya muku. Akwai wanda za a ganta kamar biro na rubutu. Duk irin lemukan da ake sha na zamani ɗin nan duk akwai giya irinsu kala kala ga sunan, ba don komai ba don a yaƙi abin da Allah ya zo da shi, a yaƙi abin da Annabi ya zo da shi. Allah kuma ya faɗa innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu. Su giya da kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ainihin wato a su caca da su molo, duk Allah ya ce ƙazanta ne, datti ne, kuma ku ƙaurace masa, ku guje shi, kuma yana cikin aikin shaidan. Da haka ya ku yan uwana, wajibi ne mu kiyaye don mu sifanti da wannan sifa ta ƙwarai da Allah maɗaukin sarki ya so mu sifanti da ita, sifar imani. Dan ko imani shine bin Allah, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bin umarnin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi yana ba mu tsoro ƙwarai da gaske, kuma yana nuna mana haɗarin sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Bayan wannan ya kai ɗan uwana, yana daga cikin hakkin kunnenka a kanka su ne abubuwa kamar haka. Na farko, akwai mutanen da suke amfani da kunnuwansu suna yaudaran kansu, su yaudari yan uwansu, kuma su shiga hakkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai masu satar zance, satar sauraron zance. Abinda nake nufi a nan gurin shine, mutane ne guda biyu suna zaune suna tattaunawa na sirri a tsakaninsu, sai ka ga wani ya zo ya zauna ya ɗan gyara zamansa kamar ba su yake saurara ba, amma ya ɗan miƙa kunnensa haka yana satar zance. Haramun ne, kuma da yawa yana faruwa. Akwai waɗanda suke satar zance, miji da matarsa suna magana, kaga mutum yana sato maganar kamar yana satowa. Kaga mutum da shi da matarsa suna zaman sirri suna tattauna, sai ga mutum ya yi ƙoƙari ya saurara dan dai ya ji me ake yi.
Wani zai zo yana aiki a kusa da kai, yana wani abu, kai ka ɗauka aiki yake, amma wallahi duk abin da kake yi yana rikodin. Yanda ka san kyamarar nan da ke gabana tana rikodin ɗin abin da nake faɗa, haka 'yan adam yau suke kiwon 'yan uwansu, suna satan maganganunsu. Sai ka ji ya je yana yaɗawa a gefe, yana cewa ai na ji wani yana gaya wa matarsa kaza. Ka duba irin wannan rashin wayewa, irin wannan ƙauyanci, irin wannan wato rashin ya kamata, sanin ya kamata. Da haka wannan shi ma yana daga cikin surorin da ainihin wato ina nufin kamanni da mutane suke ɓadda kama su rinka sata zance. Akwai masu sata zance ta ainihin wato waya. Kana waya da ɗan uwanka yau yanzu ko a mota ne kuke tafi, ka ɗauki waya kana yi, sai ka ga na kusa da kai yana so ya ji meye kake faɗa ne, yana so ya ji me ake gaya maka ne. Saboda akwai wayoyin da ana kana magana da na kusa da kai, in kana magana da wani na kusa da kai zai iya jin me kake yi. To akwai wanda zai zo ya zauna yana satar wannan, shi ma duka haramun ne, bai halatta ba. Annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, bai halatta ba mutum ya saurari zancen yan uwansa alhalin su ba sa so ya saurara. Bai halatta ba ka saurari maganar ɗan uwanka da baya so ka saurari maganar. To yau ta kai ga wannan al'umma saboda lalacewa, hatta waya da za a buga, kaga mutum yana ƙoƙarin ya saurari maganar da ake yi da ɗan uwansa ta waya, wanda wannan magana ba ta shafe shi ba. Bayan wannan akwai masu satar zance ta hanyar zuwa su makale a bakin windon mutane, ko dai ana wani mitin ko kuma ana wani tattauna ko a wani gida, sai mutum ya zo ya zauna a gindin windo ko ya tsaya a ƙofar windo kamar yana yin wani abu ne, ina nufin taga, kamar yana yin wani abu ne, sai ya zo ya rinka satar maganganun da ake faɗa don ya je ya ɗauka ya kai gaba. Duk wannan yana cikin kamanni da surori waɗanda haramun ne mutum musulmi ya rinka wannan. Kuma shi mutum yana da hakkin ya sirri da shi da ɗan uwansa yi, yana da hakki ya zo ya sirri da shi da ɗan uwansa. Ba dole ba ne sai ka ji magana da nake da wance, ko ba dole ba ne sai ka ji magana da nake da wane. Kuma wannan sata zance ɗin yana iya shiga babi babi da yawa. Akwai sata zance na kunne, kamar yadda muka buge misalai. Kai wallahi ko wani abu mutum ya kunna a rediyo baya so ka ji, sai ka zauna ka saurara, ka aikata haramu. Dan hakkin sauraron wannan ba naka ba ne. Wataƙila wani saƙo aka aiko masa a kaset, wataƙila wani kaset yake saurara baya so wani ya ji, amma ka zo ka zauna kai kana saurara, ko ya zo ya ajiye ka ɗauka ka saka. Duka wannan haramun ne, bai halatta ba. Da haka ya kamata mutane su kiyaye. Sannan cikin misalin da nake faɗa yanzu, akwai satar zance da ake ta hanyar takarda. Mutum zai je ya samu takarda ko wasiƙa an rubuta, an sa ta ambulan an rufe, sai ya je ɓare ya duba ya karance duk abin da ke ciki. Kawai ka tafi kai kana tafiya yana ganin ka fanko, duk asirin ka ya sani. Ko ya je buɗe fayil ɗin wani ya saci wata takarda, ko ya karanta wani abu, ko ya photocopy wata takarda ba a sani ba. Duk wannan yana cikin sata zance. Kun ga nan gurin haƙƙul yadi ya shiga, hakkin hannunka akan ka, kada ka amfani da shi wajen saban Allah. Ka je ka taɓa abin da ba a baka dama ka taɓa ba. Yanzu wannan kofin nan na gidan wannan talabishin ɗin da ba nawa ba ne ba, idan ba a bani dama ba na taɓa, na ɗauka na taɓa, na saɓa wa Allah. Saboda hakkin mallakarsa, hakkin tasarrufi da shi, hakkin amfani da shi ba nawa ba ne. Mu fahimci wani abu guda, addinin musulunci yana tafiya ne akan dokoki da ka'idoji. Shi yasa da mutane sun kiyaye wannan ka'idoji da dokoki, da an zauna lafiya. Bai halatta ka ɗauki hula ta kai amfani da ita ba ban baka dama ba. Haka kuma bai halatta na ɗauki mota ka na amfani da ita ba ban baka ba ka bani dama ba. Haka kuma bai halatta in saurari zancen da kake yi in ban baka dama ba. Idan za ku iya tunawa, ku koma tarihin musulunci, cikin tarihin malamai magabata, musamman malaman hadisi, akwai waɗanda suke hana ɗalibai su saurari karatunsu saboda dokoki da ka'idoji da suke da shi. Har ma malaman mustalahul hadis suke cewa, shin ana tattaunawa akan ingancin hadisin mutumin da ya je ya jiyo hadisin malamin bai bashi izinin saurara ba. Ai shi yasa ko karatu zaka je wajen malami, hakkin ji ne, tunda shi yake faɗa ko magana daga bakinsa take fitowa, shi yake da wato iko da hakkin ya baka daman ka saurara ko kada ka saurara. Sai ɗalibai su je su samu malamai, su je su tambaye su, su ce da su, muna neman izini za mu fara sauraron karatu. Sai malami ya ce eh ko ya ce a'a.
Amma yau waɗannan abubuwa gaba ɗaya an manta da su. Akwai wanda zai je ɗauki karatun ka ya je ta amfani da shi ba tare da ya nemi izinin ka ba. Akwai wanda zai zo ya zauna a wurin karatun ka ba tare da yawa yawa yau cikin ɗaliban ilimi suna zuwa su saurari karatun malamai ba tare da sun nemi izinin su ba. Musamman ba ina nufin karatu irin wanda ake na soro na ilimi, na takardu, na littattafai da za a zauna gaban malami yana biyawa ana karantawa. Amma wa'azi, normal wa'azi, public wa'azi da ake, wannan kowane musulmi yana da haƙƙi ya saurara. Amma ina nufin karatu da ake bayarwa na tsari na ilimi na addinin musulunci. To yan uwana, idan har waɗannan abubuwan suna da dokoki da ka'ida, to ashe ya kamata mu kiyaye jin mu akan abin da Allah bai bamu dama ba. Ina da maimaitawa dangane da muhimmancin Alƙur'ani da sauraron Alƙur'ani. Ka yi amfani da kunnenka wajen sauraron Alƙur'ani mai girma. Allah zai baka falala, Allah zai ƙara maka matsayi da daraja. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, inna shaitana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fi suratul baqara ko tuqra'u fi suratul baqara. Ka duba saboda muhimmancin Qur'ani, annabi cewa yayi duk gidan da ake karanta suratul baqara, misali ne guda ɗaya annabi ya ba da, gidan da ake karanta suratul baqara shaiɗan baya zama a cikin gidan. Duk wanda yake so ya kori shaiɗan daga gidansa to ya rinka karanta suratul baqara a gidansa. Malamai kuma suka ce duk gidan da aka cika shi da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to wannan kuma gidan aljanu kenan, matattararsu kenan. To shi yasa za ga da yawa cikin mutanenmu ana fama da wannan larurori. Yau wannan aljani ya buge shi, yau wannan aljana ta buge shi. Musamman mata, an zaka tara mata 50 insha Allah ta'ala sai ka samu wajen 45 suna da aljanu a tattare da su, saboda sun fi sakaci a addinin su. Ku raya gidanku da Qur'ani. Yanzu akwai tashoshi na zamani da ake sanya Alƙur'ani kullum, awa 24 kullum Qur'ani ake yi. Ku raya gidajenku da wannan. 'Ya'yanku su tashi a gidajenku suna jin Alƙur'ani, a motarka Qur'ani, a ɗakinka Alƙur'ani. Ha? Kai ɗin ka tashi kuma ka karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani da shi ne rayuwarmu, shi zai gyara mana ɗabi'unmu, shi zai gyara mana zukatanmu, kuma albarka ne, sauraronsa albarka ne, karanta shi albarka ne, sannan kuma aiki da shi albarka ne. Ku saurari Alƙur'ani, wannan zai samu ku samu dacewa ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kuma kariya ne Alƙur'ani. Ashe wanda yake sa Ƙur'ani a gidansa, yake sauraron Alƙur'ani a gidansa, yana bawa gidansa tsaro. Kaga anan ba sai ka je ka rataye wani laya ko wani guru ko wani kambu ko wani ƙafo ko wani maganin kariyar gida ko maganin tsaro ko maganin waye. A'a, Ƙur'ani kaɗai da za a rinka karanta a gidan nan wallahi ya isa ya bawa gidanka kwaba, ya bawa gidanka wani tsaro, wani kariya na musamman. Allah ya tsare ka da dukkan abin da ka iya zuwa ya cutar da ɗan adam, ko aljani ko ɗan adam, ko kuma sharri da zai iya zuwa albarkacin wannan Ƙur'ani, sai ka samu tsaro a gidanka ta dalilin sauraron Alƙur'ani. Yan uwa, za mu dakata anan saboda ƙurewar lokaci, sai kuma wani mako insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai muke roƙon Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe muna fatan Allah ya mana afuwa insha Allah. Kuma wani sati mai zuwa za mu daɗa ɗorawa akan gaba ta gaba, shine hakki na ido kenan, me ya kamata mu yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.